Allah shi ba mu lada, wanda muke kuskure Allah shi ya mana. Gobe akwai lacca a jami'a wajen saukar Alkur'ani ta ƙungiyar ɗalibai musulmi, sannan kuma akwai lacca da za a BRTV kamar yadda kuka sani. Amma alkawali na dai na jami'a shine karan fari shi zan fara zuwa in sauke kafin in ga yiwuwar na biyun, tunda akwai sauran manyan malamai wanda akwai wakilci. Assalamu alaikum. Za a ce da mutumin da yake karatun Alkur'ani ranar tashin kiyama, bayan an ajiye shi a ƙofar aljanna, za a ce: "Iqra warqa warattil", yi karatun Alkur'ani ka ƙara samun daraja ta sama, rera karatun Alkur'ani irin yadda kake rera shi a gidan duniya. Ƙarshen matsayin da zaka samu a cikin aljanna shine ƙarshen inda karatun ka ya tuke a gidan duniya. Aya kaza ne karatun ka ya tsaya a gidan duniya, to wannan shine ƙarshen matsayinka cikin aljanna. Don haka wanda yake da kaso mai yawa shine ya fi daraja mai yawa, wanda yake kaso na tsaka-tsakiya shine yake da daraja ta tsaka-tsakiya, wanda yake da kaso na ƙarshen ƙasa shine yake da daraja ta ƙarshen ƙasa, wato ko da a cikin aljanna. Kaga dai wannan yana ƙara fassara maka dai wancan gaba ta cikin aya, yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Da haka da yayan uwa musulmi, mukan ga yadda ilimi yake bambanta tsakanin mutane a cikin rayuwar duniya. Ba wai shekaru ne ke bambanta su ba. Za ka ga matashi ɗan shekara 30 ko ɗan shekara 35 yana zaune a cikin ofis, direbansa kuma ɗan shekara 40 ko ɗan shekara 45 yana waje, ya kira shi masa tsawa ya tuka shi. Matashi ɗan shekara 30 ko da biyar yana zaune a cikin ofis cikin AC, masinjansa kuma daga waje ɗan shekara 50, ya kira shi ya masa tsawa ya aike shi ya je nan ya je ya dawo, ya je nan ya je ya dawo. Inda bambancin shekaru ake, to da na wajen sai ya shiga ciki, na cikin ya dawo waje. Amma tun da bambanci ilimi ne ke baiwa mutane daraja, sai ya zanto wancan yaron duk da shekarunsa kasa suke, sai ya kasance iliminsa ya kai shi ciki, wannan kuma tun da iliminsa bai kai shi ciki ba, dole sai ya zauna a waje. A taƙaice dai, ilimi yana baiwa mutane daraja a rayuwa ta duniya da kuma rayuwa ta kiyama da rayuwa ta barzaku. Kuma a yau, a rayuwa ta yau, kalubalen da ke gaban al'ummar musulmai game da ilimi ya ɗara wanda duk ya taɓa wucewa a shekaru da suka wuce baya a tarihi. Akwai buƙatar mu fahimci cewa musamman matasanmu, idan na ce matasa sun shafi maza da mata, cewa a hakikanin gaskiya akwai ƙalubale a gabanmu masu yawa game da ilimi. Akwai challenges masu ɗimbin yawa tattare da mu a fagen ilimi. In dai muna so mu zauna a cikin Najeriya da 'yancinmu, ko muna so mu zauna cikin rigar mutuncinmu, to yana daga cikin abin da ya kamata mu baiwa ilimi gaba ɗayanmu, wato mu baiwa ilimi muhimmanci. Idan na ce gaba ɗayanmu, ina nufin gwamnatoci a mataki na ƙananan hukumomi da mataki na jiha zuwa mataki na tarayya, ɗaiɗaikun mutane, ƙungiyoyin addini, dukkan wani tallafi da za mu yi mu ga cewa an samu ci gaban ilimi a yankunanmu ya zama wajibi mai haka, domin ci bayan ilimin da ake da shi a yankunanmu ya kai matuƙa wajen lalacewa. Ɗauki misali jihar Kaduna, ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya. Jihar Kaduna, idan ka ɗauki al'ummarta, kashi 70 cikin 100 na al'ummar jihar Kaduna musulmai ne, kashi 30 Kirista da sauran maguzawa. Wannan shine rabo da zaka iya cewa wanda yake kusa da daidai, in an samu bambanci baya da yawa, 70 musulmai, 30 Kirista. Wannan dangane da al'umma na jihar kenan. Amma idan ka ce kana buƙatar waɗanda suka yi karatu 'yan asalin jihar Kaduna, kana son wanda suka yi karatu daga matakin takarda na digiri na farko zuwa sama, 'yan asalin jihar Kaduna, digiri na farko a kowane irin abu, a kowane fanni ma mutum ya yi digiri din na farko zuwa sama, ka kasa su gida 100 ɗin, to sai alƙaluman su canja, kashi 70 Kirista, kashi 30 ko musulmi. A yau a haka ake a jihar Kaduna, ba wai a gobe ba. Da haka sai ka samu cewa ga musulmai da yawa a cikin jiha, amma kuma Kiristoci sun mamaye ayyuka na gwamnati a jiha, sun mamaye ministers da dama a jiha. Idan ka ce baka yadda ba, Sai a ce to kawo 'yan uwanka ɗin wanda za a cike gurbin da su, sai ka samu kuma babu. Wannan shine bincike na fi sabilillahi da waɗansu 'yan uwanmu, abokananmu, lecturers a ABU Zaria suka yi, kuma suka tabbatar da haka ne. Waɗannan matsaloli duk muna da su masu ɗumbin yawa, saboda kamar yadda na faɗa bara a cikin wata huɗuba daga cikin hudubobin Juma'a a nan garin, na ce a cikin ku, ko yanzu ma zan sake maimaitawa, a cikin ku duk wanda ya gama makarantar firamare shekaru 15 da suka wuce baya, ko ta gama makarantar sakandare shekaru 10 da suka wuce baya a cikin nan jihar, dan Allah ta je ta samu wannan makarantar da ta yi sakandare ko firamare din da ta yi shekaru 15, kai ko ma shekaru 20 da suka wuce baya, insha Allah za ta je ta samu adadin classes din da ta bari lokacin da ta fita makarantar haka suke, ba su karu ba. Adadin blocks din ba su karu ba. Hasali ma kila akwai classes din da ta san da ana amfani da su, a yanzu rufin kwanan su ya ya ce, ba a gyara ba, ba a amfani da su. Ta san kila akwai wani block guda yanzu kwata-kwata ba a amfani da shi, bayan da shekaru 10 ko 15 ana amfani da shi. Amma a inda makarantar take, inda akwai mutum da mutane da suke kewaye da makarantar 5,000 ko 10,000, a yanzu an samu hauhawar jama'a, mutum 20,000 suke kewaye da makarantar. Ma'ana a yanzu babu wata karamar hukuma da take da adadin makarantu na firamare da za ta iya haɗiɗiye adadin yara da suka cancanta a yi musu rajista na shiga makarantun firamare. Babu. In kowane uba ya ce zai kai ɗansa makarantar firamare, babu classes da za a ɗauke su. Sannan babu wata jiha a arewa da take da wadatattun makarantun sakandare da in kowane uba da ɗansa ya kammala firamare ya yarda ya je sakandare, da ake da adadin ajujuwa da za su karɓi yaran da sun cancanta su shiga ƙaramar sakandare. Zan ba ku misali da jihar Kano da nake zaune. A bara yara 95,000 suka kammala makarantar firamare kuma suke da cancantar a karɓe su a ƙaramar sakandare, amma kuma ajujuwan da gwamnati take da su da za ta iya karɓar su, za ta iya karɓan 45,000 ne. 50,000 kawai ta sake su akan titi, babu yadda ta iya. Yadda abin yake a Kano, kila idan ka zo Borno ma bambancin labarin baya da yawa. In ka tafi Sokoto ko Kebbi a ƙarshen yamma ma bambancin labarin baya da yawa. In ka tsaya a Yobe ko ka tsaya a Jigawa, bambancin labarin baya da yawa. Wannan shine yadda ilimi ya tagayyara. Wannan fa yaran su je cikin aji. To kuma idan yaran sun je cikin aji, ka kekkewaye makarantu na primary da ke cikin gari waɗanda suke na gwamnati, za ka iya zuwa aji ɗaya ka sami yara 100 a cikin aji ɗaya. Na taɓa zuwa makaranta na sami yara 150 a aji ɗaya. Malami yana tsaye, na ce ya kake kana iya sarrafa su? Ya ce idan na shigo wannan ajin na gaba su kawai nake magana da su, sauran suna harkokinsu, mu nan muna harkokinmu. Ya ce da abin da zan iya yi kenan. Na ce saboda mai? Ya ce a ba ku malamai kun ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ba? Ya wannan shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha din. Allah ba ya dora mutum sai abin da zai iya. Yace domin ni dai ba zan iya koyar da yara 150 ba, sannan kuma kullum za a iya ƙara turo yara, ko babu yadda na iya, haka za a yi da sauransu. To wannan ita ce matsalar da muke fama da ita. Sannan ba wanda yake kallon wannan matsalar a madubi na ya kamata, ko a matakin jiha ko a karamar hukuma. In ka samu sai ka samu yan kaɗan ne wanda suke damuwa da harkar ilimi, wato ainihin a cikin shugabanninmu kaɗan ne kwarai-kwarai waɗanda suke damuwa da harkar ilimi. Sannan abokanan adawarmu na ƙasa ɗaya sun mamaye dukkan jami'o'insu, sun cika su, sun zo kuma sun cika jami'o'inmu. Su can ba mu isa mu je ba mu samu admission a can, su kuma nan gurin za su so sai sun riga mu samun admission a jami'o'inmu. Mu can ba mu isa ba mu je mu samu aiki a can a matsayin ma'aikata, za mu yi aiki da administration ne ko za mu zama lecturers, su kuma su zo nan gurin su cike namu a kowane irin aiki suke so. To mu wani irin mutane ne kenan mu? Ya za mu ansa kalubalen zamani muna cikin irin wannan tsarin? Sannan kuma a cikin duk wannan cutar da muke ciki, sai ka samu cewa matasa wanda su abun ma ya kamata ya fi damu, wato ba wanda yake cikin kwakwalwarsa. Duk ɗan shekara 50, 60 abin da ya sama can wurin, shi ba shi ne yake da kallo ba.
Duk wanda yake da shekaru 30 shine yake da sauran kallo a Najeriya. Mai shekaru 60, 70 yanzu kawai yana da tare cikin mu ne, amma ba shine yake da sauran kallo ba a gaba. Tsakani da Allah, ya kamata mu san wannan mu matasa. In kun yadda, ku bani gurbi a cikin sahunku na matasa. In kuma kun ce ni ma na shiga wancan sahun, to shikenan, ku din kuna da sauran kallo. Amma dai ina faɗa muku gaskiyar cewa wallahi tallahi akwai sauran kallo a gaban mu nan gaba idan muka ƙyale Najeriya ta tafi haka. Ko ba abin da zai fishe mu sai mun tsaya mun baiwa ilimi muhimmanci. Duk wanda ya zo jami'a ya san cewa me ya kawo shi. Duk wanda ta zo jami'a ta san cewa me ya kawo ta. Ka zo jami'a ne don samartaka ko ka zo ne don ilimi? Kin zo jami'a ne don samartaka, don a tambaye ki adadin samarin ki nawa, adadin yan matan ka nawa? Suna in tafi, to ya kamata in yi abin da zan yi, in yi maza in gama, in san me ya kawo ni, menene manufar zuwa ta jami'a. Ba kawai mutum ya zo ya tashirme da shashanci ba. Shekaru suna tafiya, kuma za a yi masa hisabi akan shekaru ranar tashin kiyama, kuma shi bai yi abin da zai amfane shi ba a cikin shekarun. Ha kawai bai amfana da duniya ba, kuma bai yi wa lahira wani tattali ba. Biki amfana da duniya ba, kuma biki wa lahira wani tattali ba. Da haka nan gurin wajibi ne matasa mu san cewa wallahi idan ba mu tashi tsaye ba, watan wata rana ko dai mu ko kannanmu ko ƴaƴanmu za su zama bayi na waɗannan mutanen, muna ji muna gani. Dan hanyar da aka dosa kenan a Najeriya, mu zama bayin waɗannan mutanen muna ji muna gani. Kuna ganin yadda aka zo ana batun resource control, suna maganan cewa ma wai ya kamata ma gaba ɗaya dukiyar ta zama tasu. Sun manta da cewa petrol ɗin da aka riga aka hako shi gaba ɗaya da kuɗin auduga ne, da kuɗin gyaɗa, da kuɗin wake, da kuɗin kirgi, da kuɗin shanu, da kuɗin tumakinmu ne da aka hako shi. Wasu na cewa a ba su kashi 50 cikin 100, a ba su 60 cikin 100. Duk suna wannan rashin mutuncin, kuma duk mutanen mu sun zara ido. Yan siyasar mu manya manya da suke wakiltar mu Abuja, ba abin da ya shafe su. Kowane mutum galibi farashin suna kan goshinsa, an san nawa za a saye shi. Shi ne babbar musibar da muke ciki. Yan kaɗan ne daga cikin waɗanda suke da kishin al'umma, suke da kishin addini, suke sanin cewa muna da wakiltar al'umma, muna da baya. Kaɗan ne daga cikin mu da suke haka. Saboda haka ba wanda zai warware muku matsala ku matasa sai ku da kanku. Ku yi haƙuri ku yan uwa mata da kuka gayyace ni, da kuka ji lantar tariki sai a haka. Na ganin wajen duk waɗanda kawunan su ba su da hula ne suka fi yawa, kuma su ne waɗanda ƙalubalen ke fuskanta. Da haka nake zazzare musu ido, nake faɗa musu gaskiya su ji, ehe, su san maganar gaske ce, kuma sun sani, wallahi sun san cewa maganar gaske ce. Da haka da yayan uwa mu sani cewa ilimi sai an sha wahala a same shi. Ba a taɓa samun ilimi na daɗi. Ilimi na buƙatar lokaci, ba a samun shi cikin gajeren lokaci. Sai ka daɗe kana yi, sai ka sha wahala. Wani lokaci sai ka kwana da yunwa, wani lokaci sai ka kwana cikin gajiya, wani lokaci sai ka ɗauki waɗansu watanni ko waɗansu kwanaki kana yin barcin awa 4, 4 ko 5 5 a cikin kowane 24 hours, saboda ka cimma abin da kake so ka samu a ilimi. Ba a yin ilimi matuƙar ana yawan bacci, ba a yin ilimi matuƙar ana cikin gata da yawa. Ilimi yana buƙatar yau akwai, gobe babu. Ilimi yana buƙatar wata rana da daɗi, wata rana babu. Da haka ake samun sa. Idan gata ya yi wa mutum yawa, da wuya ya iya yin ilimi. Kuma ana san a yi ilimi ne dan a matsayinsa na ilimi, dan kimarsa, dan darajarsa. Takardar shaida na da muhimmanci, za ta bani dama in ce kaza a wurin da in ba da takardar shaida ba za a bani dama in ce ba. Amma a hakikanin gaskiya ya kamata in na samu takardar shaida kuma in kare kimarta. In aka ce wane, aka faɗi takardar shaida ta, in ina magana a san cewa eh, lalle na karantu, ba sayan jarabawa ne ba, ba sata jarabawa ne ba, ba ba da kaina ne na samu jarabawa ba, ba gata aka yi mun ba, ba alfarma aka yi mun ba, lalle da gaske ne na karantu, na sami ilimin, ba wai kawai shirme na jinai ba. Wannan shine wajibin mu, kuma shine ya kamata kowane mai kishi ya ɗauka a cikin zuciyarsa. Bari in cike muku wannan gaba da waɗansu maganganu na hikima da Dr. Ali na Mangoyi yake cewa shi sani tamkar uwa ne gun maraya ko uba ne, shi sani ma garkuwa ne ko ga mai tsoron gari ne, mai shigarsa ba zai rawar kafa ba. Wato sani yakan zame wa maraya uwa, yakan zame masa uba. Idan dai mutum yana da ilimi, to ko da ya rashin iyaye, sai ilimi ya zama shi ne uwa da uba gare shi. Kuma shi sani ma garkuwa ne, yakan zame wa mutum garkuwa. Ba za a ci mutuncinka ba in kana da ilimi, in ka san abin da kake, ba za a ci mutuncinka ba. Kuma kowane irin ilimi fa, da ilimin addini da ilimin zamani, in dai abu ilimi ne, Wai Jahiz yake cewa duk abin da aka rubuta a littafi, ɗauke ka karanta, zai maka amfani wata rana. Yace ko ashar in dai an rubuta ta a littafi, karanta ta, watan wata rana amfanin ta na zuwa. In an yi zaka ce, to ashe wannan ita ce ashar da na taba ji, da na taba karantawa. Dan in baka taba karanta ta ba, sai a yi ta a gaban ka baka san me aka yi ba. Wannan ya tuna mun wani abu da ya faru wata rana a wani gari, ko in ce a wata ƙasa. Wato mun sauka a wani wuri, sai wata mace da kayan na Najeriya, ita kuma 'yar wata ƙasa ce ta Laraba, ga alama dai ko Sudan ko wace ƙasa, da mijinta, sai suke magana da Larabci. Da suka gama, mun shiga irin na'urar nan mai kai mutane sama, sai take magana da mijinta cewa, to wannan kuma daga ina, su kuma waye kawo su nan? Wato wai mu baƙaƙen fata, mu kuma waye kawo mu ma za mu sauka a wannan hotel din? To na dai haƙuri dai wannan ta wuce. Suka yi zage-zagen su, suka zage ni yadda suke so. Ne kamar zan rama dai, na haƙuri. To aka dai wuce. To washe gari sai aka sake, bayan kwana 2 sai kuma dai muka sake haɗuwa muka yi kicibis. To rannan sai muka haɗu mu biyar a cikin lifta din, da ni da wani ɗan Taki da wani ɗan Morocco, su kuma dai su biyu, ita da mijinta. Sai dai ta sake yin wannan tsegumin, ga alama dai ta tsani baƙaƙen fata, sai ta sake dai zagi na dai, tana cewa wannan kuma daga ina, ta dai cin mutunci da sauransu. Shi wannan ɗan Morocco yana so ya sa baki amma yana shakka haka. To dai yana jin ya fita tunda yana da gogayyar duniya, sai ya dan kalle ni ce, "Salamu alaikum." Sai na ce, "Wa alaikum salam." Sai mun Larabci ce, "Daga wace ƙasa?" Sai na ce, "Kai daga wace ƙasa?" Sai ce shi daga Morocco yake. Na ce, "Ni kuma daga Afirka nake." Sai ya dariya ya ce, "Ai Afirka tana da faɗi, wace ƙasa a Afirka?" To daga nan wurin sai matar ta shiga taitayinta. Sai na ce, "Daga Najeriya nake." Sai ce, "Daga Najeriya?" Ya ce, "Eh." Na ce, "Ka san Najeriya?" Ya ce, "A, bai san Najeriya ba." Sai na ce, "To daga Najeriya nake." Na ce kuma ai Najeriya Afirka ta yamma take. Na ce kuma Najeriya ƙasa ce mai faɗi. Na ce a cikin Najeriya akwai kuɗi, akwai kuma talauci, akwai ilimi, akwai kuma jahilci, akwai mutanen kirki, waliyai, salihai, a iya samun waɗanda suke kishiyar haka. Na ce banda ma Najeriya, wace ƙasa ta fi arziki a duniya? Sai ya yi shiru. Sai na ce kila Amerika ko? Ya ce eh. Na ce ƙasar nan da ta fi arziki a duniya, a iya samun kila wanda ya fi kowa talauci a duniya kuma a can yake, cikin hikimar Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya ce eh. Sai na ce wace ƙasa ta fi talauci a duniya? Sai ya yi shiru haka. Sai na ce abin da Turawa suke cewa kila Chad ko Nijar ko kaza. Sai ce eh. Na ce to kuma ta iya yiwa wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya kuma yana can. Na ce to kuma ta iya yiwuwa a ƙasar da aka fi ko ina mai ilimi a samu wanda ya fi kowa jahilci a yake. Na dai zazzagi matan nan yadda nake so, ta fahimci zagin ta nake sosai, amma ban kalle ta ba, zagin ta nake sosai, na more na more yadda nake so haka. Sai na kalli mutumin na ce mai yiwa a Khartoum a fi samun wanda tafi kowa hauka a duniya, kila a samu wanda tafi kowa hankali kuma, ba mamaki, ba abun mamaki ba ne a wurin Allah. Sai ta fashe da kuka, ta fashe da kuka. To a nan gurin da ya mahallin shahid, ma'ana dai in baka da ilimi an gama da kai, ko ba haka ba? Wallahi duk inda kake in baka da ilimi an cuce ka. Da haka shi sani tamfar uwa ne gun maraya ko uba ne, shi sani ma garkuwa ne ko ga mai tsoron gari ne, mai shigarsa ba zai rawar kafa ba. In ka samu sani, riƙe shi kuma da ƙarfi, kar ka bar shi. Ta hanyar mai? Ta hanyar muzakara da muraja'a, bita. Kullum da littafi a hannunka, kullum kana bin sabon bincike akan course ɗinka, kullum kana bin majallu da jaridu waɗanda suka shafi course ɗinka, kullum ka ji wani sabon abu ka binciko, kullum ka shigar da wani littafi library ɗinka. In ya kubce, lalubo shi, wangazance ba shi tashi, kai ba ka rasa yin muwafaka ba. Maganin samunsa himma, sai ka dawwama in ka soma, komai wahala kazama, rungume ilimi a dama, rago ba za ya sha zuma ba. Dole sai ka sha wahala cikin harkar ilimi. Idan kana son ka huta daga baya, to sai ka huta, amma ana cikin ilimi babu hutu. Amma dangane da yan uwantakar musulunci, hadisi ɗaya kawai zan karanta mana, dan a yanzu ɗin haka na gaji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ko da yake kafin manzon Allah ya ce, Allah madaukakin sarki ya ce, Ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Waɗannan ayoyi guda biyu cikin suratul Hujurat sun ƙunshi waɗansu al'amurra ne wanda in mun nisance su to za a samu ɗankuwa da dangantaka mai kyau tsakanin kowane musulmi da musulmi ɗan uwansa, tsakanin kowace musulma da musulma 'yar uwarta. Al'amuran da su suke kawo cikas, su suke gurɓata zaman tare tsakanin 'yan uwa. Allah ce ya waɗanda suka yi imani, la yaskhar qaumun min qaumin, kada waɗansu mutane su yi wa waɗansu mutane dariya, izgili, wato kada waɗansu mutane su raina wasu. Asa an yakunu khairan minhum, mai yiwa waɗanda aka raina su ne mafiya ƙaunuwatuwa a wajen Allah, su suka fi alkhairi sama da masu raina su. Abin da ke sa in raina ka, kila in na ga na fi ka kuɗi, ko na fi ka mulki, ko na fi ka ilimi, ko na fi ka wani abu cikin ababen duniya, to bai kamata in raina ka ba dan na fi ka ɗaya daga cikin al'amuran nan na duniya. Allah ya haramta wannan. Wala nisa'un min nisa'in, kada waɗansu mata su raina waɗansu mata, asa an yakunna khairan minhun, mai yiwa waɗanda aka raina ɗin su Allah ya fi so, su ne mafiya alkhairi fiye da masu raina su. Mace tana iya raina mace in ta ga atamfar jikinta ta fi ta waccan kyau, in ta ga takalminta ya fi na waccan kyau, in ta ga agogonta ya fi na waccan kyau, in ta ga yawan zoben hannunta ya fi na waccan yawa, ko natan ya fi na waccan tsada, ko ɗan kunnenta ya fi na waccan, ko awarwaranta ya fi na waccan. Wani lokaci wance na raina wance haka kawai dan ta yi diresin ba macin da juna tsakanin atamfarta da jakarta, wai dole sai sun yi macin da juna sannan ta zama wayayya, in ba haka bai ta ba gidajiya ce, sai a kalle ta a rene a yi mata dariya. Wani lokaci wata na raina wata idan matsayin mijin wancan din ya fi matsayin mijin waccan, wani lokaci idan matsayin mahaifin waccan ya fi matsayin mahaifin waccan. Allah ce wala nisa'un min nisa'in, kada wata ta raina wata dan wani dalili cikin dalilai, sawa'un dalilin da na zana ko cikin wanda ban ambata ba wanda kun fi ni sani. Asa an yakunna khairan minhun, mai yiwuwa waɗanda aka raina din su Allah ya fi so sama da masu raina su. Kullum ka iya raina mutum, Allah ya fi kaunarsa sama da kai. Ke iya raina wata, Allah ya fi son ta sama da ke. Dan kin fita wadatar duniya baya nuna kuma kin fita matsayi a wajen Allah gobe kiyama. Dan ka fi shi matsayin duniya baya nuna ka fi shi matsayi a wajen Allah gobe kiyama. Wata rana manzon Allah na zaune da sahabbansa, wani mutum ya wuce cikin shiga ta kamala ta zo a gani, kowa ya gaishe zai sha'awarsa. Sai sahabbai suka ce wannan ya dace in yayi magana a saurare shi, ya dace in ya nemi aure a bashi, ya dace in ya je ceto ko ya je belin wani ana yi masa hukuba a bashi belinsa. Manzo Allah yana jin su bai ce komai ba. Can kuma sai wani ya zo ya wuce cikin shiga dai gashi nan dai ba yabo ba fallasa. Sai suka ce kai, wannan kai in yi magana ba mai kula shi, in ya nemi aure ba mai bashi, in ko har ya je neman beli to ba za a saurare shi ba. Da manzo Allah ya ji maganar su sai ya tashi ya ce kun ga wannan da kuka raina, shi Ubangiji ta'ala ya fi ƙauna sama da cikin ƙasa kwatankwacin wancan na farko da kuke ganin shi cikin kamala. Ashe ganin ido na kamala daban, matsayin mutane kuma a wajen Allah daban. Don haka raina juna na ɗaya daga cikin abin da ke kawo baraka tsakanin 'yan uwa musulmai, sawa'un maza ne ko mata ne. Wala talmizu anfusakum, ku daina aibata junanku, wato banda yi wa juna ba'a, karki aibata take mata ba'a, kar ka aibata shi kai masa ba'a. Allamzu shine at-ta'yin, aibata mutum da abin da baya so. Wala tanabazu bil alqab, ku daina jifan juna da laƙabi. Idan an ce laƙabi shine kamar inkiya, ka baiwa mutum wani suna da baya so. To shi suna wanda baya so iri biyu ne, ko ya zanto kyakkyawa ko ya zanto mummuna. Idan ya zanto kyakkyawa, To babu laifi a kiraye mutum da kyakkyawan sunan da ba nashi ba, kyakkyawan lakabin da ba nashi ba. Ali bin Abi Talib sunansa dai Aliyu, amma ana masa lakabi a ce masa Haidar. Kaga Haidar ai ba suna ba ne ba, amma lakabi ne nashi. Usman Ibn Affan sunansa ne Usman, amma ana masa lakabi a ce masa Zunnurain. Zunnurain kaga lakab ne. To idan an samu lakab mai kyau kuma mutum yana so, dan an kiraye shi da shi ba saba wannan ayar ba. Kada wani ya kafa hujja da cewa wala tanabazu bil alqab, ya ce waɗannan laqabban sun shiga ciki. Amma laqabi irin wanda mutum baya so a faɗa masa wani suna na banza da baya so, a taƙaice dai ma iya fassara allaqabu a nan da cewa sunan banza. A wasu da an ce sunan banza, sunan da mutum baya so, kamar a ce da wada malam dogo, kaga ai ba a ce aka yi masa lokacin da aka ce da shi malam dogo, ban tsammanin yana sa haka, so ake dai kawai a yi masa ba'a da sauransu. To a nan gurin dukkan wanda za a faɗa wa sunan da baya so ko wanda za a faɗa mata sunan da ba ta so, to bai kamata a faɗa mutum ba. Wannan shine wala tanabazu bil alqab. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal, Jubair ibn Dhahhak yake cewa manzon Allah ya zo Madina ya samu cewa ba wani mutum cikin mutanen Madina face yana da sunaye biyu ko uku. Suna ɗaya shine suna mai kyau da yake so, amma guda biyan da aka ƙara masa daga baya sunaye ne na banza wanda baya so. To idan manzo Allah ya tashi kiran mutum bai san wanne ne yake so wanne ne baya so ba, sai ya kirayi mutum da sunan da baya so. Sai bayan ya kiraye shi sai ya ji an ce ayya, ai wannan shine sunan da baya so. To shine sai Allah saukar da wannan aya, wala tanabazu bil alqab, ku daina jifan junanku da sunayen banza, don wannan yana kawo nisantar juna da yawan fada. Bisa lismul fusuqu ba'da al iman, ya munana a kawo suna na fasikanci bayan an yi imani. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, lalle duk wanda bai tuba ba to ya zama cikin azzalumai kenan. Aya ta biyan ta ƙarshe, Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann, ya ku waɗanda suka yi imani ko nisanci da yawa daga cikin zato. Wato zato abu ne da ake so mu nisanci shi. Shi zato iri biyu ne, akwai zato kyakkyawa, akwai zato mummuna. Abinda ake so mu yi wa juna kyakkyawan zato, ka ga wani aiki nawa ka fassara shi ta hanya mai kyau, ka ji wata magana ta ka fassara ta kyakkyawar fassara ta yadda ba za ta ɗauki mummunan abu ba. Amma ka fassara mun magana ta mummunan fassara, ko ka fassara aiki na mummunan fassara, wannan shine aka haramta. Kar ki fassara wani abu da yar uwarki za ta yi mummunan fassara, dan sai kin munana mata zato kenan. Shine ijtanibu kathiran min adh-dhann, allati inna ba'd adh-dhanni ithmun, wani sashi na zato din yakan zama zunubi. Wato kenan zato iri biyu ne, akwai wani sashi na zato da yake zama zunubi idan ya zama mummunan zato, akwai wani sashi na zato da baya zama zunubi, shine idan ya zama kyakkyawan zato. Wani bai zo wajen lacca ba, me yasa bai zo ba? Na ce ai yana can yana karta. Wannan kyakkyawan zato ne ko mummuna? Mummunan zato. Wanda bata zo wajen lacca ba, me yasa bata zo ba? A ai tana can tana kallon wasan kwaikwayo. Wannan mayyar kallon wasan kwaikwayo, wannan mummunan zato ne ko kyakkyawa? Wanda bata zo wajen lacca ba, me yasa bata zo ba? Ai je ta je wajen tahajjud baiwar Allah kuma ta gaji ga alama, ina jin bacci ne ya ɗauke ta. Kyakkyawa ne ko mummuna? Kyakkyawa. Wannan kyakkyawa shi ake so mu yi wa juna, mu kyautata wa junan mu zato, kar mu munana wa junan mu. Shine inna ba'd adh-dhanni ithm wala tajassasu. Ku daina yin tajassus, bincike. Bincike shine abun halinki ya boyu, amma in yi ta bin diddigi sai na binciko shi ya fito fili. Halina ya boyu, amma kai ta bi na sai ka gano kure na. Wato a zahiri na babu barna, amma ana zaton ina yin barna a ɓoye, sai kai kuma kana son sai ka bi ni ka binciko barnar ta ɓoya. To wannan ba a son wannan. A zahiri kai mutumin kirki ne, amma ana zargin wai ana raɗe raɗin wai kana wata barna a ɓoye, sai in zo in yi ta binka wai sai na gano barnar. To wannan Allah ya haramta wannan. Shine at-tajassus. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku ya rinka yi da sashi. Ba a san giba. Giba shine mu zauna muna ambatan mutum da abin da baya so. Dan sahabbai sun tambaye manzon Allah menene giba, sai ya ce zikruka akhaka bima yakrahu, ambatan dan uwanka da abin da baya so.
Sai sahabbai suka ce, a ra'aita in kana fi akhi ma aqul? Sai manzo Allah ce, in kana fihi ma taqul faqad igtabtahu, wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahatahu. Abinda kake faɗa game da dan uwanka lokacin da baya nan, in har gaske ne wannan abin halinsa ne, duk da haka kayi da shi, kayi gibarsa. In ko ba halayyarsa ba ne ba kuma ka zo kana faɗa, to kuma wannan kayi masa buhuta ne, buhuta ne kuma ya fi giba muni, ya fi giba muni. Da haka sai mu kiyaye. Wato ba a san in ambaci dan uwana da abin da baya so. Safiya matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskar halitta ba ta da tsawo, tana da gajarta haka. To kun san kuma kishiya sai ta samu abin da za ta kushe kishiyar ta wata rana. Annabi na tare da umma na Aisha radiyallahu anha, sai take cewa da Annabi, ka more da mace ba dan gajarta ba. Ma'ana wai Safiya wai gajeriya ce, wai wanda yar gajeriyar wato take kushe na Safiya. Sai manzan Allah ke cewa da Aisha, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajatu. Yace wallahi kin faɗi wata kalma da za a garwaya ta da ruwan teku da ta rinjaye ta fuskar wari, da ta gurɓata shi gaba ɗaya. Aisha ta ce daga rannan ban ƙara hikaitowa manzan Allah labarin wani in kushe shi ba a gabansa. Ta ɗauki tarbiyya, ta ɗauki darasi kenan. Tare da cewa manzan Allah na ƙaunar Aisha, kuma ta san haka, kuma ta san tana da fada a wajensa, amma bai ba ta dama ta kushe kishiyarta a gabansa ba, sai dai taka mata birki. Dan a gidan manzan Allah tarbiyya ake yi. To haka kuma ya kamata mu zama kenan. Yace kin faɗi kalmar da saboda muninta za ta iya gurɓata ruwan teku gaba ɗaya. To haka ya kamata idan wani zai kushe wani, ka yi ƙoƙarin taka masa birki, mu yi ƙoƙarin koyar da kanmu wannan, sai wannan ya haifar da dangantaka mai kyau tsakankaninmu da juna, mazanmu da matanmu. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan? Yanzu za ku so ne dan uwanku ya ci naman dan uwansa yana mushe? Fakarihtumu. Lafazin fakarihtumuhu fi'li madi ne. Imam al-Qurtubi ya ce amma ma'anarsa ma'ana ce ta fi'li amri. Abin nufi ku kyamaci haka yadda kuke kyamar cin naman dan uwanku musulmi bayan ya mutu. Kaga dai dama ba za ka so ka ci naman mutum ba, sannan kuma ya zanto dan uwanka musulmi, sannan ya zanto mushen sa. To ai kaga muni kan muni kan muni. Yadda kake kyamar wannan, to haka ake so ka kyamaci yi da shi bayan bayan. Annabi sallallahu alaihi wasallama na tafiya da sahabbai wata rana a cikin wani daji, sai suka ji wani irin wari, ga alama wata dabba ce ta ko ta mutu take wari. Sai yake tambayar sahabbai, kun san warin menene wannan? Suka ce a'a. Yace wannan shine warin mutanen da suke cin naman ƴan uwansu musulmai, suke giba su a cikin wutar jahannama. Su suna tsammanin wata dabba ce ta mutu. To da haka dai yin giba yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo rabuwa tsakanin yan uwa. Nesantar giba na ɗaya daga cikin abin da ke kawo